الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke na unguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, 14 ga watan Almuharram, shekara ta 1443, wadda kuma ya zo da 22 ne ko 23? 22 ga watan 8, miladiya ta 2021. Karatun mu littafin Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri. Mun ɗauko magana akan yaƙin Banu Quraiza da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je kewaye Banu Quraiza saboda karya alƙawari da suka wa Allah da manzo wajen yarjejeniya da aka yi da su na zaman lafiya. Suka ce su ba santa ba lokacin da mutanen Ahzab suka zo su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je kewaye garin. Shugaban su Ka'ab ibn Asad ya ba su shawara, to amma sai suka ƙi bin shawara saboda wata mummunan manufa da ke zuciyarsu. Amma daga ƙarshe sai zama ƙin bin shawarar sai lalata musu al'amuransu. An kai matakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kewaye garin, babu wanda isa fita, babu wanda isa gudu. Rijiyarsu da suke amfani da ruwanta tana wajen gari, Annabi kuma yana wajen. Da haka sun ja ƙofa sun kulle. Sai suka ga cewa fa abin da ya rage musu shine yanzu kawai su fito su miƙa wuya ga hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da muka ce da suka fito, Annabi sallallahu alaihi wasallam tura Sa'ad ibn Mu'az. Muna da Sa'adai guda biyu. Akwai Sa'ad ibn Ubada, shi shugaban Khazraj ne. Akwai Sa'ad ibn Mu'az, shi kuma shugaban Aus ne. Wanda kaga shi ne Sa'ad ibn Mu'az da muka yi magana, wadda su mutanen sun nema Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa Banu Quraiza sassaucin hukunci. To manzo Allah sai yake cewa ba za ku so a ce ɗan ku, jinin ku, ƙabilar ku, naku ne zai yi hukunci a kai ba? Suka ce manzo Allah mun yadda. To shugaban su kuma na ƙololuwa shine Sa'ad ibn Mu'az, su Aus. Manzo Allah sai ya tura a je a ɗauko shi lokacin ya ji ciwo a yaƙin Ahzab dan an harbe shi da kibiya a hannu. Manzo Allah ya tura aka je aka ɗauko shi akan jaki. Da aka kawo shi, manzo Allah ya ce wayannan dattin kai ake jira kai hukunci a kansu. Ya ce ya manzo Allah, in na yi hukunci a kansu har kai ma hukuncin ya zama daidai yake da kai kai? Ya ce ƙwarai, in kai hukunci ni ma ya mun daidai yake da ni na yi. Ya ce ya manzo Allah, ni abin da nake gani shine gaba ɗaya maza a cikin su, duk wani namiji da ya kai matakin balaga a kashe shi kawai. Duk wata mace da yara ƙanana da ba su kai matakin balaga ba, su kuma a kama sa matsayin fursunonin yaƙi. Atiyatul Qurazi yana daga cikin wanda ba su kai ba, ya zo ya zama sahabi. A Atiya ya zo ya zama sahabi, ya ce lokacin Allah ya sa ni ban kai ba, da aka duba mara ta sai aka ga bani da komai, aka ce kai kuma nan yaro ne kai. Ya ce sai aka bar ni a yara. Ibn Kathir alaihi rahmatullah da wannan hadisin na Atiyatul Qurazi yake cewa ana gane balagan namiji ta hanya guda uku. Hanya ta fari shine fitar da gashi a mara, ya ce alama ne na balaga, saboda gashi manzon Allah ya ce a duba mararsu, duk wanda ya fitar da gashi a kashe shi, wanda bai fitar da gashi ba a ƙyale shi. Kaga shi Sa'ad ibn Mu'az cewa a kashe duk baligi, duk baligi a kashe shi, wanda ba baligi ba a kama shi a matsayin fursunan yaƙi. Ko muna ganewa? To manzala da sai aka yi wannan binciken ga yake nuna kenan fitar da mara gashi a mara kenan alama ne na balaga. Wannan shine abin da fiqhun da Ibn Kathir ya cire. Yace abu na biyu kuma kaiwa shekara 15, kaiwa shekara 15. A shi kuma hadisin Jabir ko hadisin Abdullahi dan Umar ko hadisin Jabir ibn Abdullahi al-Ansari yake cewa lokacin da aka zo a Ahzab, lokacin da aka zo za a tafi Uhud kai, za a tafi Uhud, ya ce sai manzo Allah ya ga ban balaga ba. Da aka zo yaƙin Ahzab sai manzo Allah ya bani dama, ya ce in je yaƙin.
Yace saboda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga na balaga, a lokacin kuma shekara ta 15. Kaga wanda yake tabbatar da yaron ya kai 15 ya balaga. Abu na uku shine alhulmu, a samu yaro ya mafarki da zai fidda mani jikinsa. Idan Allah ya ce wa fa idza balaga al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablikum. Da haka wannan hanyoyi guda uku ake gane balagar ɗa namiji. To ma za mu tashi da malai yake cewa wa qatala min nisa'ihim imra'atun wahida. An tara maza gaba ɗaya an kashe su yanzu. Sai zama a cikin su akwai mace guda ɗaya da aka kashe ta. Maza gaba ɗaya baligai an kashe su. Mata an kama su a gefe guda tare da yara. Amma a cikin mutanen Banu Quraiza akwai mace guda ɗaya da aka kashe ta. Bayan manzo Allah ya ce kar a kashe mace da yara, ita an kashe ta. Kanat qattar hatir riha. Dalil shine ta jefo dutsen niƙa ala Khallad bin Suwaid, akan wani sahabin manzo Allah mai suna Khallad bin Suwaid, faqatalatu, sai ta kashe shi da wannan dutsen niƙan. A da akwai wani dutse da ake niƙa da shi. Eh, barin ga Abba, ka san shi? Yawwa. Hassan, ka san shi? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Eh, a so nake in gane yan bana bakwai. Ka san shi? Aina? Ƙarfin hali yake so ina? To kun yi sa'a ga mutanen da suka ce guje gidan shi zai nuna muku. Eh, a da barza gyaɗa ya fi sauƙi da shi. Ina so a barza gyaɗa ba? Ko ba? Ya fi sauƙi sama da komai wajen barza gyaɗa. Baya barna gyaɗa barna sai, amma kuma sai mace ta iya ko? Aka samu sama sama suke fasa gyaɗar. In wani aka bashi ne da ƙarfi sai lalata da bawon da gyaɗar duk sai musu mix. Eh, ko da mara, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ni ma na gani. To eh, shi ita wannan matar tana kusan gidansu bene ne. Tana sama. Shi Khallad ibn Suwaid sahabin manzo Allah yana ƙasa, da yake sahabbai sun kewaye ganuwar. Idan suka tashi gina wani lokaci sukan ɗaura ginin gida akan katangar ganuwa. To sai ta leƙo, sai ta seti kan Khallad ibn Suwaid sahabin Annabi. Sai ta ɗauko na injin abin nan dutsen niƙan. Ai babu ido a sama. Kawai sai ta sake mai. Wannan dutsen niƙan yana zuwa sai mai barna aka ya kashe shi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aka binciko aka kamo ta, fa qutilat li ajli dhalik, wannan ne yasa aka kashe ta. Saboda ka'idar an-nafsu bin nafsi, wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. In dai mutum ya kashe mutum ko in arna ya kashe musulmi, za a kashe arnan. Amma dan musulmi ya kashe arni, annabi ya ce la yuqtalu mu'minin bi kafirin. Ba a kashe mu'min ya kashe kafiri sai dai a ba da diyya. An gane? Ba a yin haka sai dai a ba da diyya. Wa kana qad amara Rasulullahi bi qatl man ambata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a kashe duk wanda ya fidda gashi gaban sa. Manzo ya ba da wannan umarnin. Wa taraka man lam yanbut, duk wanda bai kai ya fidda gashi a mararsa ba, manzo Allah sai ya ce a ƙyale shi. Saboda ana ga bai balaga ba, bai kai yayi yaki ba, ko da zai yaki ma yaƙin ba wani tasiri zai yi ba. Fa kana mimman lam yanbut Atiyatul Qurazi, daga cikin wadda Allah ya sa ba su fidda gashi ba akwai Atiyatul Qurazi. Fataraka hayyan, sai aka ƙyale shi da rai. Fa aslama, da ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ya ga yadda kyawun addinin musulunci yake, kawai sai musulunta. Walahu suhba, ya ce shi karan kanshi ma ya ce sahabin Annabi ne. Eh, sahabin Annabi ne. Dan ya musulunta kuma hasana islamu, musulunci shi yayi kyau. Gashi ba Yahudi ne, musulunci shi yayi kyau. Da haka sahabin manzon Allah yi. Wastawhaba Thabit bin Qais Az-Zubair bin Baqa wa ahlihi wa maluhu. Thabit ibn Qais sahabin Annabi ne. Sai ya nemi a bashi Az-Zubair bin Baqa. Zubair bin Baqa shi kuma ba Yahudi ne. Da haka sai wannan sahabi ya nemi alfarma wajen manzon Allah cewa manzon Allah ka bani Az-Zubair bin Baqa da matansa gaba ɗaya, manzon Allah ka bani wa maluhu, duk dukiyarsa ya manzon Allah kada a ɗebe ta a matsayin ganima, a tattara a bani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wa Thabitu wannan alfarmar. Tida zaka gane Addinin Musulunci ba so yake a zub da jini ba, ba so yake a kashe mutum ba. Abin da Musulunci yake so shine a bauta wa Allah shi kaɗai. Kawai shine fa. Eh, duk wani annabi abin da yake faɗa kenan. Ani abudullaha malakum min ilahin ghairi. Ku bauta wa Allah, ba ku da abin bauta da ya dace sai shi Allah din. Da haka da wannan sahabin ya nema a bashi wannan ba Yahudi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce an baka. Ya ce ya manzo Allah, iyalansa, annabi ya ce an baka. Yaransa, annabi ya ce an baka. Dukiyarsa, annabi ya ce gashi kwashe ka riƙe. Ya zama shi da dukiyarsa duk suna hannunka. Wa kana lizubair yadun inda Thabit. Shi kuma Zubair ibn Bata yana da daraja a wajen Sabit ibn Qais. Zaka yi samun mutum musulmi amma yana aboki da wanda ba musulmi ba. Ana samu. Amma fa kar ka manta, kar ka yi tsammanin wai fa su suna son ka kamar da kai ka riƙe su, ba haka ba ne. Suna mu'amala da kai ne dan za su more ka. In suka ga morar ta kare kuma shikenan. Akwai da kuma Allah yana haɗawa haka. Kaga kawai gashi dai musulmi da ba musulmi kuma suna zumunci, kamar mata sun fi zumuncin gaske. Eh, shi namiji din zaka samu mugu ne, amma mace din zaka samu zumuncin gaske suke yi, na gaske ne fa sosai, na gaske suke yi. Da haka fa wahabahum lahu Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ka ɗiba, da shi da matansa da yaran nasa duke shi duka ɗiba. Fa qala lahu Thabit ibn Qais, sahabin Annabi Thabit ibn Qais sai ya ce wa Az-Zubair ibn Bata, qad wahabaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ilayya. Maiki sallallahu alaihi wasallam ya bani kyautar ka cewa kai ba za a kashe ka ba. Kusa an kashe kowa ai, amma kai Annabi ya bani kyautar ka, na nema alfarma ba za a kashe ka ba saboda kai mutumi na ne, matanka da dukiyarka duk suna tare da ni. Wa wahaba li malaka wa ahlaka fahum laka. Shi wannan sahabin sai ya ce matanka da yaranka da dukiyarka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani, ni kuma na mayar maka kayanka, na miyar ma matanka, na miyar ma ƴaƴanka, na miyar ma dukiyarka, ba zan riƙe su a matsayin bayi ba. Ku duba karamci irin na Musulunci ba, karamci wanda shi wancan ba Yahudan, ku duba irin target da suka yi na kashe musulmai, amma saboda ɗan zaman lafiya da zumunci da ke tsakanin shi musulmin, ɗan abokantaka da suke yi, ya ce manzo Allah ya bani kai bawana ne, matanka bayina ne, ƴaƴanka bayina ne, dukiyarka ta wace ganima ce, amma ni kuma gaba ɗaya na miyar ma kayanka, je ka riƙe abinka. Faqala Zubair ba da na alama bi maqtali qaumihi. Zubair shi wannan Ibn Batta ba Yahudan, da ya samu labarin cewa ai gaba ɗaya mutanensa an kashe su, duk Yahudawan Banu Quraiza gaba ɗaya manzo Allah ya kashe su, sai ya ce wa Asabi ibn Qais, shi yasa la yarqubuna fi mu'minin illan wala kai ba Yahude, sai ya ce wa sahabin Annabi, sa'altuka biyadi biyadi indaka, ya ce dan Allah ina roƙonka, ina haɗa ka da darajar da ki nake da a wajenka, ina maka magiya dan darajar da nake da ita a wajenka, ya Sabitu, ya kai Thabit, illa alhaqtani bil ahibba, ya ce dan Allah ka sadar da ni ga masoyana. Kai haƙuri. Shi ba Yahuda ne zai yake ga sahabin Annabi bayan ya samu labari lokacin da aka zo aka tara su ga Yahudawan gaba ɗaya, mazan su, matan su da yara, sai shi Sabit ya ce ya manzo Allah, wannan abokina ne, ni a bani kyautansa, babban mutum ne, amma kar a kashe shi. Annabi sai bashi. To sai ya tafi da shi. Da ya tafi da shi bai san an kashe ƴan uwansa gaba ɗaya ba, shi wannan bai Yahudan bai sani ba. Da ya samu labarin cewa ai gaba ɗaya yanzu a Banu Quraiza babu wani baligi, gaba ɗaya manzo Allah ya kashe su. Da ya samu labarin haka sai ya samu wannan musulmin sai ya ce dan Allah ina roƙonka, ina maka magiya, kai haƙuri, ni ina so ka sadar da ni ga ƴan uwana da aka kashe su. Kenan shi ma a masa me? A kashe shi. Ka ji wawa fa. Yace a kashe shi. To sahabin manzo Allah kuma yana ga ai iya duk wani ta goma shi ya mara ai. Wani gata yake so mai sama da wannan. Fadaraba unuqahu, kawai sai ya cire takwabi ya fille mai wuya. Shikenan aje haɗu can. Dama al khabithatu likabisina. Dama da tiyan wanda tini aje can a gama. Daga nan kuma sai wuta. Wa alhaqahu bil ahibbati min yahud. Ya sadar da shi ga masoyansa cikin Yahuda, aje can a karata. Wastahaya Thabit min waladi Zubair bin Baqa Abdurrahman ibn Zubair. A ƴaƴan shi wannan ba Yahudan, ka ji musulunci. Bayan ya kashe babansu, ƴaƴansa a Yahudawa ne.
Shi sahabin Annabi Sabit ibn Qais, a cikin ƴaƴan shi wannan Zubair ibn Bata ɗin, akwai ɗan shi mai suna Abdurrahman ibn Zubair. A hannun sahabin Annabi ya girma, ya tashi, ya bashi tarbiyya, ya musulunta, fa aslama walau shi fa Abdullahi ibn Zubair da kake ji din. Haddathana Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair. Wannan Abdullahi ibn Zubair ɗin babansa bai Yahudi ne, shi ma bai Yahudi ne. Dan wannan mutumin ne shine musulunci ya rawaito maka wannan hadisan. Abdullahi ibn Zubair ɗin. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Allah yana fitar da rayayye a cikin macecce, ya fitar da macecce a cikin rayayye. Babanka arne, ka zama musulmi, babanka musulmi, ka zama batiri. Eh mana, batirin Madura cell. Na ruwan Allah, idan Allah ya tsara ka cikin ƴan wuta wanda zai ƙona, sai ka aikin ƴan wutan. Kaddara ce. Fariqun fil janna, fariqun fis sa'ir. Allah ya raba gida biyu. Allah ka saba ma cikin wanda za ka ƙona. Wasahaba Ummul Munzir Salma bintu Qais an-Najjariya. Akwai sahabiyar manzon Allah sunanta Ummul Munzir, amma Ummul Munzir kunyarta ne. A Larabci muna da sunaye guda uku. Akwai ism, sunanka, akwai laƙabinka, akwai kunya. Manzon Allah yana da sunansa Muhammad, yana da laƙabinsa Al-Amin, yana da kunyarsa Abul Qasim. Kuma ya halatta ko za ka yi kunya, ka yi kunya da dabba ma babu komai. Shi yasa ake cewa Abu Huraira, baban kuliya, kunya ne da dabba ai. Yanzu za ka yi cewa Abu Agwagwa, a sa maka suna misali. A'a. Ayo.
Wannan zamanin in aka sa sunan ka ai kuma.
Maka sa Abu, gashi Abu Huraira baban kuliya.
Eh, amma wancan zamanin, yanzu wannan.
Yanzu aka ce Abu Agwagwa, matsala ta faru?
Ai ya zama sunan
Kai da kanka au. Sannan kuma ko da baka da aure, za ka yi sa wa kanka suna Abu Wani. Yanzu kaman Aba Umair, kanin Anas, yaro ne ƙararrami fa, ƙararrami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zo ya same shi a dan tsuntsu haka, sai ya daure wa tsuntsun igiya a kafarsa, sai ya sake tsuntsun, sai tsuntsun yayi kaman zai fire, sai ya jawo shi. Yana son tsuntsun matuƙa da gaske. Duk lokacin da manzo Allah ya gan shi dan tsuntsunsa a hannunsa, tsuntsunsa a hannunsa, yana son tsuntsunsa sosai. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidansu, sai ga yaron yayi tagumi, ya fusata, hankalin shi a tashe. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, a'a, baban tsuntsu, ina tsuntsun naka? Sai ya ce manzo Allah ya rasu, ya rasu. Ka san yaro, ya ce manzo Allah tsuntsuna ya rasu. To daga manzo Allah ya ga sai ya ce Aba Umair, ma fa'alan Nughair, ya Aba Umair, sun shi Abu Umair, ma fa'alan Nughair, ya labarin tsuntsunka mai suna Nughair, sunan tsuntsun ne Nughair. Manzo Allah sai yake mai wasa da wannan. Kaga yanzu yaro ne ƙarami amma an sa masa baban Umair. Da haka yanzu baka da mata, baka da komai, sai a sa maka, sai ka sa wa kanka laƙabi. Kana so ka babanka takwara, kai sunanka Abubakar, sunan babanka Muhammad. Kana so idan kai aure nan da shekara 5, 6, 7, 8, 10, in matarka ta haihu zaka sa babanka takwara, sai ka ce a tam daga yau sai ka sa sunanka Abu Muhammad, Abu Zainab, Abu Fatima, Abu kaza, Abu kaza, babu matsala. An gane ai, wannan ya halatta a musulunci. Ga Aba Umair, yaro ne kararrami ai, bai ma san ma me su haifuwa su aure su ba, amma gashi an masa kunya da Abu Umair. To da haka ita Ummul Munzir, mata ma haka ana cewa Abu Munzir, ana cewa Ummul Munzir. Kaman sahabin manzo Allah Abi Darda, kaga sahabi na akwai Ummu Darda matarsa. Galibin hadisan da zaka samu na Ummu Darda hadisan Abu Darda ne. Idan shi yana da wata ka'ida, in ya yanzu gaman zaman mun nan, in ya zo gaban manzo Allah ya kwashi hadisai, in ya kwasa ya kwasa, sai ya je gida, sai ya ce zo ki zauna Ummu Darda'i, sai ya ce manzo Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza. Shi yasa galibi za ta ce annabi ya ce, sai da ce haddasani Abu Darda'i qala Rasulullah, mijina ya ban labari annabi ya ce. Haka Ummu Salama ma da Abu Salama mijinta, shi ma ya zo gaban manzo Allah ya kwashi hadisai, sai ya je gida sai ya juye matarsa. To da wata ran ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji annabi yana cewa dukkan mutumin da Allah ya jarabe shi da musiba, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha, illa akhlafa Allahu man huwa khairan minhu. Sai ya je gida ya gaya mata, ashe Allah ya tsara wannan bayanin da zai mata, ashe ita zai wa amfani gaba. Abu Salama yana mutuwa, Babu gidan da lokacin da za a hijira daga garin Makka zuwa Madina ɗungurungum cancak gida da uwa da uba da yara da komai suka hijira zuwa garin Madina lokaci ɗaya sai gidansa. Kaga annabi ma ya taho ya bar matarsa ai. Ya taho ya bar matarsa Sauda. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan ta je da mijinta ya rasu Abu Salama. Sai ta ce to na fa tuna fa mijina ya ce min annabi ya ce kaza, to amma yanzu waye a cikin sabon manzon Allah zan gan shi irin mijina, waye zan ga tsaransa mijina ne? Saboda mijin nata malamai suka ce mutum ne mai matuƙar wasa da zolaya, yana suna matuƙar soyayya, gashi sun girma dai, amma in ya shigo gida zai dan mata wasa, zai mata wasa, zai zolaye ta, zai mata dariya. Mata suna son haka yi. Eh, amma in ka shigo gida sai ka wani fuskar shanu. Kana shigowa gida, abinda Bahaushe yake cewa abusan kam ɗarira. Kana shigowa gida kai fuskar shanu ka ɓata rai. In zaka shigo baka sallama. Na'am. Wai a gane ka zo, kai ka fi ƙarfin kai sallama. Wallahi akwai wanda ya taɓa gayyata na cin abinci gidan shi ba su ɗaya ba su biyu ba a shekarun baya da daɗewa, kamar shekara 10 haka. Wallahi idan muka shigo gidan muna hirar mu fa, a kaza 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 kaza, amma daga mun sa ƙofa ƙofar gidan kawai sai in ga ya ɓata rai yadda ka san an masa mutuwa. In muka je muka zauna, ke ina ruwa, ke ina abun wanke hannu, ke kaza. Sai na da wata rana sai na ce masa da Allah me yasa kake matar ka haka? Sai ce matan nan fa ba haka ake musu fa, ake musu fa, ƴan renin wayo ne fa. Hankali? Sai na ce amma kuma na kuna da ƴa ko? Yanzu ba ne yake gudu ba? Na ce na kuna da ƴa. Ya ce muna da ƴa. Na ce a randa ta sha? Ya ce a ba a randa ta sha ba. Kun gane karatu? Alhaji gaskiya ba? Tunda ba a randa ta sha ba, ai reni ya ƙare a wancan wajen. Amma ba a fuska ne za ka samu kwarjini ba ai. Wallahi alazim, shi yasa manzo Allah ya ce akhastumuhunna bi amanatillah. Mun karɓi mata da amanar Allah, wastalaltum furujahunna bi kalimatillah. Mun Allah mun farjin su ya halatta gare mu da kalmar Allah. Manzo Allah da zai rasu cewa yake ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, ku riƙe matanku amana. Ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa ma malakat aymanukum, matanku ku riƙe su amana. Annabi har ran shi zai fita abin da yake gaya mana kenan, mu riƙe matan mu amana, mu riƙe matan mu amana. Kai mata wasa, ka mata dariya, an ta ba daidai ba, ka karanta mata wannan kuma wallahi shi daban ai. Kai ma an kai ba daidai ba za ta nusantar da kai ai. In ka yi ta gyara ma. Manzo Allah ya ce fa innahum awanul lakum. Annabi ya ce abokanan zaman ku ne fa, ba baiwarka bace ai. Abokanan zaman ku ne. Da haka ita Ummul Munzir, Abu Dar, Abu Ummu Salama, kafin nan kuma Abu Ummu Salama da ce wannan addu'ar tana gama idda kawai sai manzo Allah ya kuma ta dan sako. Yace a gaya mata, manzo Allah ya ce a gaya mata zai aure ta. Idan ana maganar manzon Allah akwai maganar Abu Salama ne? Ai buɗe da mashirikai ne ai. Manzo Allah ya ce a gaya mata zai aure ta. Ita kuma da yake ta san ta yi addu'a, tana da garantin annabi ya faɗi cewa Allah zai canza mata don da fi mijinta alkhairi. Har ta samu dama dan yanga kaɗan kaɗan haka. Ta ce a je a gaya annabin tana da matsaloli guda biyu. Annabi ya ce to a koma a tambaye ta me matsalolin. Dan aike ya dawo ya ce annabi ta ce a gaya maka tana da matsanancin kishi, sannan kuma tana da 'ya'ya a gabanta su Salama din. Annabi ya ce a je a gaya mata shi kishin nata za a roki Allah, Allah ya yi mata, za a yi addu'a. Shi yasa malamai suke cewa idan mace kishi ya dame ta, ta dinga yin addu'a Allah ya yi mata, Allah zai yi mata. Mijinta yana yin addu'a Allah ya yi mata, Allah zai yi mata. Addu'a ne maganin sa. Sannan abu na biyu kuma ƴaƴanta, annabi ya ce to ai dama gidana gidan kowa ne, ai da haka ƴaƴanki nan gidansu ne, ba damuwa. Dan Allah idan ba dan albarkacin wacce addu'a ba, annabin da mata suke cincirundo kowa yana son sa, turji man tasha min hunna wa tu'i ilaika man tasha. Allah ya ce ka dama ka kusantar da gada ka nisantar da ga dama. Allah ya ce wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi arada nabi an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'minin. Allah ya ce idan mace musulma ta ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam kanta kyauta, Allah ya ba annabi dama ya aure ta. Wannan amma fa bonanzar annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne, banda sauran mu'minai. Kai in mace ce tana son ka, so daga kama masha Allah ga gemu masha Allah, eh kamar su Malam Abubakar nan misali, ta ce a ga gemu ga kuma da eh ga shi ga wanka ga kwalliya ga ta ka san haka mace take tana son ka yi abin da baka da shi ma ta faɗa ma idan dan ka so ta. Ba kaman kai ba ne in ka je ka za ka yi ta faɗin gaskiya, amma idan ta zo har ƙarya za ta maka. Ce ai wallahi na dan guda da wani bincike ma baka sani ba fa, an gaya min cewa duk anguwan nan ba mutumin kirki kaman ka. Ko ba ƙarya ne, amma dai wasu take ta gamsar da kai da ka aure ta.
An gane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya aure ta, kuma ta zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya rasu. A to shine ma da yake cewa ita wannan, ita ma ta nemi a bata Rufa'ata bin Sumu'al al-Qurazi, ta nemi a bata Rufa'a, shi ma bai Yahudi ne. Ta ce, ya manzo Allah, wannan mutumin na san shi, akwai kyakkyawan mu'amala tsakaninmu da shi, mun zauna kalau. Ya manzo Allah, ina roƙonka ni kuma wannan kar a kashe shi, a bani shi. Fa wahabahu laha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, kai zo, je ka wannan, ku tafi tare da wannan matar. Ta ɗauko bawan Allah ta taho da shi gidanta ba Yahudi. Fastahayatu, da aka sai ta ce, to kaga da wannan mutanen daga annabi ya tara duk kashe su za a yi, amma ni na nemi annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani kai saboda tsakaninmu da kai akwai kyakkyawar zamantakewa, da haka ba zan kashe ka ba. Na nemi manzo Allah ya bani kai dan kar a kashe ka, ka zauna tare da ni a nan. Fa aslama wa lahu suhba, da yaga kyawun ɗabi'un musulunci kawai ya musulunta, shi ma sahabin annabi ne. Wani kristan ne rubuta littafi ya ce inda a ce musulmai za su ɗauki halin annabinsu, da ba sai an yaƙi ba, mutanen duniya kowa ma sai ya musulunta. Haka ne? Amma halinmu ne bai da kyau. Tun ya ganka ya ce arne kawai. Ka gane ai, arne kawai. Ba ma nuna musu kyawun hali da kyawun ɗabi'u, mu'amala kyakkyawa. Abdullahi dan Umayya da makwabcin shi ba Yahudi, idan ya yanka dabba naman miya, aka yanka akuya ko tinkiya, sai ya ce ai ɗauki wani kafofuwa da kayan ciki da wai aikawa makwabcin su ba Yahudi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake da makwabcin shi ba Yahudi. Idan kana ka san kwaɗayayyu ne, idan kana kyautata musu, wallahi ga sun musulunta. Duk abin da kai sun tambaye ka, sai ka ce addinin mu ne koya mana haka, addinin mu ne koya mana haka, addinin mu ne koya mana haka. Sai ga yau da gobe kana ce addinin mu, addinin mu, sai ga abin ya shiga ransu. Allah ya dace da mu. Wa aslama minhum tilka laila nafarun qabla an-nuzul. A wannan daren akwai wasu cikin Yahudawa da suka musulunta su, amma sun musulunta ne fa kafin a zo a sako kan hukuncin annabi. Dan duk wanda ya sako bayan a lokacin da za a yanke wannan hukuncin, mazala ba zai yarda da musulunci shi ba. Amma akwai wanda da kansu voluntarily suka sako da kansu, suka buɗe ƙofa, suka ce, ya manzo Allah, mu mun ka kan mu musulunta. Shikenan, me manzo Allah zai idan ya kashe ka? Me ribar sa? Babu. So ake dama ka musulunta din ai. Fa haqqanu dima'ahum, wannan musuluntar yasa sai zama sun samu kariya ma jininsu, wa dima'ahum wa amwalahum, haka dukiyarsu ma ta samu tsira, wa zararihim. Da aka yi aka buɗe garin, sai aka shito da matan ku, yaran ku, duk ku je ku ɗebo su, naku ne, ku dama ba ku a cikin market ɗin can. Wa kharaja tilka lailata Amr ibn Sa'adi. A wannan daren akwai mutum suna Amr ibn Sa'adi, shi kuma ya fita. Ana cikin wannan kullan ya buɗe ƙofa, shi kuma ya fita. Wa kana rajulan lam yadkhul ma Banu Qurayza fi gadirihim bi rasulillah. Lokacin da Banu Qurayza suka shirya wannan yaudarar ma annabi, shi da ma ya ce babu uwansa, ya ce a'a, ba haka muka yi ba, mun yi alƙawari da bawan Allah nan babu yaƙi tsakaninmu, babu kaza, ga yadda muka yi, amma ya sa ku zo koran magana? Yace ni babu ruwana. Shi yasa manzo Allah ya ce man qala halakan nas fa huwa ahlakuhum. Annabi ya ce in ka ce mutane sun halaka, kai ka fi kowa halaka. In ka ce mutane duk sun lalace, kai ka fi kowa lalacewa. Ko da ba Yahudi ne, akwai na kirki ciki. Shi yasa Allah yake cewa wa minhum man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayka, minhum man ta'amanu bi dinar la yu'addi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Allah ya ce idan ka ba wani kuɗi mai yawa, wallahi zai dama da kuɗin ka daidai. Akwai kuma ba Yahudan da in ka bashi kwandala, kwandala fa, zai ce baka bashi ba, ƙarya ka masa. Da haka kowane cikin kabila ba a rasa na kirki. Kowane cikin mutane akwai na kirki, akwai na banza. Wannan kai tun har a zamanin manzon Allah ba an kamo mutum yayi zina manzon Allah ya masa bulala ba? Ba an kamo mutum yayi zina manzon Allah sallallahu mai aure ga midiya manzon Allah ya jefe ta ba? A kowane zamani mu sani ana samun na kirki, ana samun wadda ba na kirki ba. An gane Hausan nan? Da haka shi wannan mutumin sai ya ga an ci amanar manzon Allah, ba haka ba ne alƙawarin su da annabi. Sai ya ce shi ba zai yadda a karya alƙawarin manzon Allah ba. Ya ce ni ba ruwana. Dama an san da haka, shi ya fita a cikin su. Fara'ahu Muhammad bin Maslama qa'id al-Haras an-Nabawi. Muhammad bin Maslama shine dama a jagoran masu gadin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada. Fa khalla sabilahu, da ya gan shi zai gudu da daddare, ce kai kai, waye wannan? Yace ni ne. Kai waye? Ce ni ne wani wani. Sai ya ce okay, kai dama mun san baka ciki, ba matsala, you can go. Kawai bashi ya tafi. Hina arafahu falam ya'lam aina dhahaba. Tun daga ranan kuma ba sai da ya ji ba, har yau ba sai da ya ji ba. Tun daga ranan ya tafi kenan.
Wa qasama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam banu Quraiza ba'da an akhraja minha al-khumus. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba dukiyar Banu Quraiza bayan ya cire 1/5 na Allah da manzo. Inda Allah ya ce wa'lamu anna ma ghanimtum min shay fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin. Amma shi ba ma yaki ba mako da haka annaflu ne yasalaka anil Anfal qul al anfalu lillahi wa rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Da haka manzo Allah sai cire 1/5 na Allah da manzo. Annabi ajiye ɗaya hudun kuma annabi sai ya rabawa mayaƙan da suka zo yaƙin. Fa ashama lil faris thalathata asumin. Duk mutumin da yake mahayin doki ne, yana kan doki, annabi sai ya raba kaso uku ya bashi. An gane Hausa na? Wato yadda aka yi misali, idan aka zo irge, in kana da doki sai a ce uku. Kun gane sannan? Sai a ce uku. Kai baka da doki sai a ce huɗu, bakwai, takwas, 11. Kuna ganin lissafin? Kenan akwai wanda ake bashi nawa? Uku. Akwai da ake bashi nawa? To sahamanin lifaras, biyun da aka baka a cikin ukun, biyun da aka baka na dokin ka ne. Wa sahaman faris, ɗayan kuma na kai gwarzon da kake kan doki ne. Ku ga adalcin manzon Allah. Da yake ni ban da doki an bani kaso ɗaya, kai ma mai doki sai aka baka nawa? Ɗaya ba? Kaga a babun mu mutane an daidaita mu, ba a zalunci kowa ba. Amma shi doki ɗawainiyarsa kaɗai ninkin ɗawainiyar mutum ne. Allah, abin da doki zai ci a wata kai baka suka ci ba. An gane? Na san wani mutumi, wani famsik da ya yi kiwon doki kusan shekara 12 ko 13, tun lokacin da maturfa. Dan shi yake gaya min cewa overhead cost da doki yake ci duk wata 100,000 da wani abu. Ɗawainiyar doki ake, ɗawainiyar doki yana cin 100,000 da wani abu. Shi dokin. Yanzu dan Allah dan Annabi, a irin su 2005, 2006, 7 ɗin nan, waye isa ci 100,000 a wata? In dai tuwo zaka ci ba mu ce baka dinga zuwa wani waje kana cin kayan ƙarya ba. Tuwo dai. Shi ba ciyawa yake ci da abubuwan allurar sa da waye ɗawainiyar sa ba yake cin 100,000 ba. Kai ba ka ci 100,000 ba yi. In ko zaka ci 100,000 wallahi sai an saka a talabijin. Eh Allah. An gane? Da haka wa ashumul lirajuli, kaso ɗaya kuma na wanda yake yaƙi a ƙafa, sahaman wahidan, kaso ɗaya ake bashi. Wa ba'atha min as-sabaya ila Najd, dukkan fursunonin yaƙi annabi sai ya ce a kai su Najd, can ƙasar Sham, a ƙasar Yaman, a tahta ishrafi Sa'ad ibn Zaid, ƙarƙashin jagorancin Sa'ad ibn Zaid al-Ansari. Fabta'a biha khairan wa silahan, da ya je sai da su gaba ɗaya kuɗin su sai ya siyo a dawakai da kuma makaman yaƙi, ya siyo takubba na yaƙi, aka sai da su gaba ɗaya a Najd. Wastafa Rasulullahi nafsi min nisa'ihim Raihanata binti Amru bin Kunafa. Daga cikin bayi mata da za a raba, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zabar wa kansa wata mata mai suna Raihanatu, Raihana binti Amru bin Kunaqa. Fa kanat indahu hatta tufi anha wa hiya fi mulkihi. Tana ƙarƙashin mulkin Annabi, tana ƙarƙashin sa a matsayin baiwa har Allah madaukin sarki ya ɗauki rayuwar manzon Allah, tana nan ƙarƙashin baiwarsa. Hadha ma qala Ibn Ishaq, wanda ya ce maganar da malamin tarihi Ibn Ishaq ya faɗi. Wa qala al-Kalbi, Imam al-Kalbi yake cewa innahu a'taqaha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta ta. Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yake cewa duk bayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da su, galibi ma dukkan su manzo Allah ya yanta su. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ya bar mutum a ƙarƙashin shi na bauta, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so. Da haka Annabi ya yanta su, manzo Allah ya yanta ta. Wa tazawwajaha sanat 60, manzo Allah sai ya aure ta shekara ta 6 bayan hijira. Da ita irin su Safiyata binti Huyay wanda muka yi magana ta a baya, Safiya binti Huyay bin Akhtab, ita ma manzo Allah ya yanta ta sai ya aure ta. Wa matat murji'ahu min hajjatil wada, dawowar manzo Allah ke da wuya daga hajjatul wada, aikin hajji sa na ban kwana, wanda yana dawowa bai wuce 'yan kwanaki bai rasu. Annabi ya dawo kenan, ita kuma ta rasu. Fadafanaha bil Baqi, manzo Allah sai ya binne ta makabartar Baqi'u. Walamma tamma amru Quraiza, malai ce lokacin da al'amarin Banu Quraiza gaba ɗaya ya ƙare, an gama ishin Banu Quraiza, ujibat da'awatul abd salih Sa'd ibn Mu'az, addu'ar da bawan Allah nan nagartacce Sa'd ibn Mu'az yayi sai Allah ya karɓa. Lokacin da aka je Ahzab, aka je yaƙin Gwallo, da aka harbe shi a hannu da kibiya, ya ga ciwon nashi na ta zubar da jini, ya ga yana bleeding, over bleeding, sai ya ce ya Allah, in dai har akwai wani yaƙi da zai faru tsakaninmu da Yahudawan Banu Quraiza, ya Allah ina roƙonka Ubangiji ka jinkirta mu har sai an yi wannan yaƙin. Allah na ga makomar Banu Quraiza, Allah sannan ka ɗauki rayuwata. Ciwo kuma aka ɗaure shi, Aka masa dressing, ciwo ya zauna, ya daina zubar da jini. An gane? Allah ya jinkirta masa, addu'ar shi Allah ya karɓa. Ya ce Allah, ko za ka kashe ni? Saboda shi Sa'ad ibn Mu'az, na ga shi ban Aus ne, shi ya zo ya same su a cikin ganuwarsu a garinsu, yayi wannan yarjejeniyar da shi da su a madadin Annabi. Amma sai aka waye gari suka ce ba san labarin ba. Kaga abin zai fi mar ciwo sama da kowa. Bari in kawo muku misalin kusa. Da ni da wannan muka yi wata yarjejeniya. Da muka yi yarjejeniyan, sai na gaya wannan, yanzu dan Allah dan Annabi, idan wannan ya ce wa mu yarjejeniyan ba, dan Allah wa ya fi ba da wa ƙasa a ido, ni ko wannan? Ni mana. Shi yasa ya fi jin zafi. Yace kaga sun mai da shi makareci ai, duk abin da ya rubuto daga wajen suka ce su ba san kuɗi daga ciki ba. Yace ha, to wai ni ƙarya na zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan? Yace ya Allah, in dai akwai yaƙi tsakaninmu da su, ya Allah, ina roƙonka kar ka kashe ni, Allah ka jinkirta min har sai na ga bayan su, sannan Allah ka ɗauki rayuwata. Da aka gama case ɗin su, dama ya addu'a Allah ya kai shi zuwa lokacin da za a ga bayan su, kawai sai Allah ya da masa da ciwo. Allati qaddama hadha karaha dhikraha fi ghazwatil Ahzab. Malaci wanda labarin ta ya gabata a ghazwatul Ahzab. Wa kana nabi qad daraba lahu khaymatun fil masjid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an buga mashi tanti, dan hema hakan nan, tanti, li ya'uduhu min qaribin, dan manzo Allah ya dinga zuwa kusa yana duba shi. Da yake matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kofofin su dina jikin masallaci, ƙofar ɗakin na Aisha, ƙofar Safiya, ƙofar Ummu Salama, ƙofar duk kofin sai manzo daga ya fita a ɗaki kawai, daga ya fita masallaci kawai gidanki zai shiga, daga gida kawai masallaci zai shiga. Mun gane? To manzo Allah sai ya sa aka buga mashi tanti a cikin masallaci, dan daga ya fito a gidajen matan shi dinga ziyartar shi yana duba shi. Da yake mutumin kirki ne, na Allah ne, mutumin ƙwarai ne, mutumin ƙwarai ne. Falamma tamma amru Quraiza, lokacin da al'amarin Banu Quraiza ya kare gaba ɗaya, intaqadat jarahatuhu, ciwon shi kawai sai ya warware. Daurin da aka yi, jini ya ballo kawai, bande daurin da aka yi ya jike ya warware. Qalat Aisha, Nana take cewa fanfajarat min lubbatihi falam yar'uhum. Yace sai zama ciwon, ruwan ciwon, saboda yana kwance, ruwan ciwon har yana kwance, ruwan ciwon da yake tawa daga hannunsa. Idan kana kwance akan hannunka mai ciwo haka, ruwan ciwon yana gangarowa daga hannunsa har yana sauka ta kan wuyansa, yana sauka ƙasa. Daga tentin su sai wani tenti a bayan nashi, ruwan yana shiga cikin tentin da yake jikinsu, amma mutanen tentin ba su tsorata ba. Haka Ibn Hajar yayi bayani akan wannan gabar a cikin Fathul Bari, da yake hadisi na cikin Sahih Bukhari, Kitabul Magazi. Wa fil masjid khaymatun min Bani Ghifar. A cikin masallacin kuma akwai wata tanti daban na Banu Ghifar. Ibn Hajar yake cewa wannan na wata mata mai suna Rufaidatul Aslamiyya, na wata mata mai suna Rufaidatul Aslamiyya. Manzo Allah ya sa aka mata tanti, tana zaune a masallaci, tana share masallaci, dattijuwa ce hakan nan, za ta share masallaci, ta gyara, ta yi komai. Da haka tana zaune a masallaci, dattijuwa. Illa walidun illa waddam yasil laihim. Malaci babu wani tanti a masallaci, in dai tanti ne yana jikin tantin Sa'ad ibn Mu'az, face ruwan ciwon nasa, jinin da yake bleeding ya kwarara ya shiga cikin tantin ta ƙasa. Ka tabbata da ya bleeding? Faqalu ya ahlal khayma, duk wanda jini ya shiga musu ya ce ya kuma abota haima gaban mu, ma hadha alladhi atina min qibalikum, wai menene wanda yake zuwa mana ta gefen ku ne? Mun ga ruwa yana ta zuwa da jini. Fa idza Sa'ad yaghzu jirhuhu daman, ashe malaki cewa Sa'ad ne rauninsa yake kwararar da jini. Famata minha, a wannan jinyar ya rasu ya koma ga Allah. Shi yasa biya daga cikin malamai suke cewa shahada ne, shahada yayi saboda sababin ciwon a filin yaƙi ya samu. Ban ba ku wani misali za ku gane. Idan yanzu mutum na tafiya da mota sai ya bige mutum, da ya bige mutum sai ya karye, asali ya bai da karaya, bigewar da mutum ya masa da wannan mai motar ya masa ne ya karya shi. Idan ya kwanta a asibiti sai ya warke daga karayar, kuna jina? Bayan shekara 30 ko 20 ko 10, wannan the same karayar sai ta tashi. Da ta tashi sai ta zama sanadin mutuwarsa, shi wadda aka ji masa raunin. Shi wancan mutumin da ya bige sai ya azumin kafara. Kun fahimci Hausan nan? Saboda sanadin bigewar da ya masa ne ya zama mutuwarsa. Kun ga kenan yanzu mutuwar tana da alaka da me? Da kai wadda ka bige shi. Yanzu kaga shi ma wani mutuwar shi na da alaka da me? Da ya shi wanda ya je a filin yaƙi. Amma Malamai suka ce idan ka bige mutum ko kuma ka jiwa mutum rauni, misali mu ɗauko misali mu ɗazu, sai ka bige mutum da mota sai ya karye, da ya karye a ƙafarsa, ƙafar ta yi rugurugu, ta yi dameji. Yanzu kaga inda in ya mutu me za ka yi kai? Ka fara ba? Kafin ya mutu sai aka samu wani quack likita, san quack likita ne, likitan gona, sai ya zo garin ba da medication bai iya ba, ko kuma likita ma misali ƙwararre, tsautsayi yana so ya rubuta wani magani daban, hankalinsa yana wani waje, tsautsayi sai sa ya rubuta wani magani wanda wannan maganin a shi wannan mai raunin zai iya kashe shi. Yanzu wannan likitan ya rubuta da me? Na'am, da kuskure ba? Sai aka ba wa wannan mara lafiyan a matsayin pain reliever, sai ya kashe shi. Kun kula? Sai ya kashe shi. To a nan malamai suka ce likitan ne yanzu a nan zai yi kafara, ba kai da ka bige shi da mota ba. Saboda mutuwar yanzu ta faru a hannun waye? Yawwa, to shine bambancin. Mun gane? To shi sa malamai suka ce a shahada yayi. Wa fi sahihain an Jabir. Hadisi ya jabar cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, in ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihtazza arshur Rahman, al'arshin Allah ya girgiza. Al'arshin Allah ya girgiza, al-ihtizaz shine girgiza. Al'arshin Allah ya girgiza li mauti Sa'd ibn Mu'az, saboda mutuwar Sa'd ibn Mu'az. Shi kadai ya samu wannan garabasa cikin sahabbai. Shi kadai ya samu wannan garabasa. Al'arshin Allah fa, saboda mutuwarsa al'arshin Allah ya girgiza. Ka san mutum ne mai daraja kenan ba? Wasaha Tirmizi min hadis Anas. Haka ne Imam Tirmizi ya rawaito hadisi daga Anas. Lamma humila janazat Sa'ad ibn Mu'az qala munafiqun. Lokacin da aka ɗauko gawar, aka ɗauko makara da gawar Sa'ad ibn Mu'az a ciki, sai munafikai dama su haka suke, jira suke su samu abin da za su soki mumini su soke shi. Sai suka ce ma akhaffu janazati, kai jana'izar shin nan, gawar shin nan ba ta da nauyi, gawar shi ba ta da nauyi, wallahi gawar shin nan ba ta da nauyi. Me suke so su ce kenan? Kaga yanzu wai a hakan suka za su yi, ya ma mutu ma ba su bar shi ba ma. Kai gawar sa wallahi ba nauyi, wallahi ba nauyi, ba nauyi, eh ba nauyi. Wani bawan Allah ya ce min idan zan mutu bana so in yi jinya doguwa, in dai mutuwar zan yi. Nace masa me yasa? Yace saboda mutane munafukai ne. Na yace wallahi gwandan mutu da dan kumari na, idan aka ɗauki gawar ka bayan gaji mutane suna da cewa wallahi gawan ma fa wallahi ba nauyi ba, wallahi ba nauyi. Wai hakan gulma suke. Yace shi sa nake son mutu da dan nauyi na wai. Munafukai haka suka dinga cewa gawar shi ba nauyi, gawar shi ba nauyi. Fa qala Rasulullah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce innal mala'ikata kanat tahmiluhu. To ai ku an dan ban muku wani dan ɓangare ne, wanda suka ɗauki gawan ba ku ba ne, mala'iku ne. Mala'iku ne suka ɗauka. Da haka ku dan wani ɓangare kada aka muku dan riƙe, da haka nauyin an riga an ɗauke muku. Da haka mala'iku ne suka ɗauke shi, gawar sama mala'iku ne suka ɗauka suka kai ta rami. Allah ka ba mu irin wannan karamar, Allah ka ba mu. A qutila min hisari Banu Qurayza rajulun wahid min muslimin. A katanga a lokacin da aka kulle Banu Qurayza a cikin ganuwarsu, akwai mutum ɗaya cikin musulmai da ya mutu, aka kashe shi. Wa huwa Khallad ibn Suwaid alladhi darhat alaihi riha imratu min Qurayza. Shine wannan mutumin da muka ce Khallad ibn Suwaid, wanda wata mata ta ɗauko dutsi, kun tuna dutsen nika, ta jeho akan shi, shi kadai akan shi cikin musulmai. Wa mata fil hisar, wannan kashe shi aka yi. Amma a lokacin da aka katange su, a zaman katangewan, zaman da aka yi da kwana 25, akwai Abu Sinan bin Mihsin. Akwai wani sahabi mai suna Abu Sinan ibn Mihsin, huwa akhu Ukasha, shi kanin Ukasha ibn Mihsin ne. Shi a wannan zaman da aka yi, a wannan zaman ya rasu. Ai ba sai an yaƙi ba yi, in kwanan ka ya ƙare ana zaune ma sai ka mutu. Yanzu misali, lokacin da aka ce kar mu fita a gidajenmu, kowa ya kulle masallaci ya koma gida ya zauna don kar corona ta kashe mu. Haka ba? Bara ba? Corona kar ta kashe mu. To akwai wanda shi corona ba ta kashe shi ba, yana zaune a gida amma kuma ya mutu. Da yawa ba? Wani ciwon hawan jini, wani ciwon siga, wani zazzaɓi, wani malaria, wani waye, wani waye, wani waye. Kaga Koronan ba ita kashe shi ba, amma zaman da aka yi a gidan sai zama shi ashe zaman ne kuma ajalinsa zai faru a wajen. Allah ya sa mun gane. Kaga abokiyar yaƙin ita koronan da ake yaƙa din, ashe ba sai ya je mundi baki da ya gogo ya kwaso ba kenan. Eh, ba sai abokiyar yaƙi ta kashe shi ba, shi yana zaune a gida ma ashe Allah madaukakin sarki ajalinsa ya ƙare. An gane? To da haka shi a wannan zaman da aka yi na katange su, a nan Allah sarki ɗauki rayuwarsa. Wa amma Abu Lubaba, amma Abu Lubaba bin Abdul Munzir, wanda shi kuma shi ya ɗan nuna musu wata ishara ne. Abu Lubaba tsakanin shi yana da matansa da yaransa a cikin ganuwar Banu Quraiza, shi ne yake da su. Kamar da ka sani yanzu misali, yanzu kun san wata anguwa da ke bayan Imam Malik ba? Eh fa? Eh. Zai yi wa ka sami gidan musulmi a wajen ai. Akwai ba? Ahau. Amma kuma asali anguwar suwaye? Anguwar Christian ba? Yanzu misali Wulari, ayyo Wulari. Ya ita take? Ina kamar shinkafa da wake ne ai. Eh, mix ne ba? Ai ba za a ce sun firin jayi ba ko? Eh, yawa. To misali yanzu kamar Jerusalem sai ka samu akwai musulmi a tsakiyarsu yana nena rayuwa. An gane? To hakan nan anguwar ta Yahudawa ce, amma shi Abu Lubaba dukiyarsa tana anguwar, tana can, a can yake business ɗinsa. Matan shi suna can, yaran shi suna can. Sai ga idan aka tada waccan Banu Quraiza, shi fa kamar matsala ta faru da harkokin hada-hadar kasuwancinsa. Da haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce suna so a turo musu wani mutum da za su yi magana da shi a madadin abin da manzo Allah zai yanke a kansa na hukunci. An ba kuma ta mun yi a baya. Sai aka tura musu, aka ce wa kuke so? Suka ce Abu Lubaba. Abu Lubaba, eh, to kaje ka. Da ya zo sai suka ce wai shin kana gama karɓo hukuncin Allah da manzo koya? Sai ya ce musu eh. Suka ce me hukuncin Allah da manzon? Sai musu haka, kisa. Yanzu kaga a nan ai ya ha'inci Allah da manzo. Shi da kanshi yana yin wannan abin, kawai yaga kai bai kyauta ba, saboda ya faɗi abin da ba sa shi ya faɗa ba. Sai ya je samu amudal masjid, ya je samu a filan masallaci da yake fasa masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai an dan samu itacen dabino da aka jera, aka samu ganyen dabino aka rufe sama, ana ake sallah. Sai sai idan ana ruwa, ruwan sama, zaka samu annabi za a ci yayi sujjada a cikin tabo da yashi. Zaka masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ruwa yake, ruwa abin nan kawai itacen abin nan ganyen dabino ne a sama. To da ya zo irin dan gwafa da ake sawa a tokare saman masallaci, da kanshi da kanshi ya zo ya daura kansa da kansa. Ya ce ba wanda zai kunce shi sai manzon Allah. Annabi ya ce da a ce ya zo ya nemi ni ka roƙa masa gafarar Allah, da na roƙa masa gafarar Allah. Amma da ya kai kanshi ya daure da kanshi, ya je daura kansa, ya ce kuma sai Allah ya yafe masa zan ɗau kunce shi. Ce to tunda ya kai kanshi yanzu sai mu jira mu ga me Allah zai hukunta a kanshi. Lokacin da Ubangiji ya saukar da kubutuwarsa, shikenan sai a kunce shi. To shi malaki dama da labarin Abu Lubaba ana can Banu Quraysh, kuma ya daure kanshi a masallacin Annabi. Fa qama murtabitan bil jaz'i sitta layalin, ya daure kansa tamanjau a jikin wannan ginshikin masallaci tsawon kwana 6. Ta'atihi imra'atuhu fi waqti kulli salatin fatahillu li salah. Matar shi in lokacin sallah yayi sai ta shigo masallaci, sai ta kunce shi, ta kunce shi, ta kunce shi. An yi sallah mutane sun fita, sai ta dawo, sai zai tsaya a jikin filar, sai ta daure shi ta manjau. Haka yake kwana, haka yake wuni. Ka duba yadda suke da biyayya ga Allah da manzon Allah. Ya sai kai tunanin wannan kwana shidan da ya yake bacci, amma tunda ya san irin tashin hankalin da yake ciki, ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, ta ya ma zai ji baccin? Ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah war rasula ya ayyuhal ladina amanu farkon yau wala takunu Allah wa rasulahu takunu amanatukum wa antum ta'lamun. Kada ya kun da ku imani, kada ku hayinci Allah, kada ku hayinci manzon Allah alhali kuna sani. Kada ku yadda ku yi wannan. Kar ka yadda ka hayinci Allah. Duk abin da zaka yi na ha'incin ka a rayuwa, to da tsaya tsakaninka da bayin Allah. Kesin da sauƙi. Kar ka ha'inci Allah, kar ka ha'inci manzon Allah. Allah ya ce kuma tsakaninku amanonu, kar ku ha'inci amanoninku. Wallahi alazim. Shi yasa manzon Allah yake cewa wallahi duk wanda ya san akwai haƙƙin wani a hannunsa yau, wallahi ya miyar. Manzo Allah ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha. Wallahi kowa da kowa sai ya mairo masu haƙƙi haƙoƙin su ranar kiyama. Annabi ce ba ma mutane ba, har akuya ko rago da yake da ƙaho ya tunkuri ragon da ba shi da ƙaho. Manzo Allah ya ce ranar kiyama Allah sai ya hisabi.
Mara ƙaho a duniya za a sa mai ƙaho a lahira. Mai ƙaho a duniya za a cire masa ƙahon shi a lahira. Sai a ce rama, sai rama, sai a ce ku zama ƙasa. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra. Ibn Kasir ya ce wa yadhalu hushrat da shi al-Qurtubi, za a tada ƙwari, cinnaka, kiyashi, tururuwa, kwarkwasa, shazumami, duk za a tada su ranar kiyama. Malaman tafsiri suka ce idan za a tada su to me za su yi? Ibn Kasir ya ce su ma hisabi za a musu. Wannan ta yi karo da wannan. To sai an musu hisabi, sai a ce juya rama, ita rama ya ce ku zama ƙasa. Dan Allah dan Annabi bayin Allah, idan har Allah madaukin sarki dabbobin nan haka zai musu, mu ya kuke gani? Allah ka sa muna cikin masu tsira. Allah ka yafe mana. Allah ka tsiratar da mu. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya sa akwai haƙƙin wani a yau a kansa ya rabu da shi. Annabi ya ce dan za a biya ranar da babu dinari, babu azurfa, babu naira, babu dola, babu pounds, babu za. Manzo Allah ya ce innama hiyal hasanatu was sayyi'at. Kawai ladan ka za a dinga ɗiba ana loda mai, a dinga ɗebo zunuban shi ana loda maka. Manzo Allah ya ce akwai wanda shi wannan sanadiyar tafiya shuta kenan. Ya zo da sallah da azumi da komai, amma sai dai manzo Allah ya ce ya zagi wannan, ya ci naman wannan, ya yi gulman wannan, ya ci dukiyar wannan, ya yi wannan ƙazafi, ya kalli yarinya mai hijabi. Ya ce kaga irin wayannan? Kai dai a bar magana. To kada a bar magana. Eh Allah, mutum zai ga yarinya da hijabinta kamammiya fa, cikin mutunci tana tafiya. Ce kaga irin masu hijabin nan? Kai dai a bar magana. Dan girman Allah kar a bari. Eh Allah, wani ya taɓa faɗin wata magana irin wannan, nace masa in baka bari, in ka ki bari baka ƙaunar Allah, Allah ya tsine ma in ka bari. Allah da ciwo ka kaddara kanwarka ce take wucewa mana. Yanzu misali bai san kanwarka bace. Misali zan baka misali. Misali muƙaddara kai ba dan anguwan nan ba ne. Ka zo wajen abokinka ziyara a anguwan nan. Kanwarka ta taho za ta wuce, za ta tafi Bulunkutu. Kawai sai ganta da hijabinta, mutum ya kirki. Shi bai san kanwarka bace ba. Misali ma muƙaddara da niqab ɗinta. Sai ce kaga irin wayannan, sai ce ma wani kaga irin wayannan masu hijabin nan? Kai dai ko a bar magana. Ka kaddara ya zaka ji. Na'am? To in mamarka ce fa ka kaddara ya zaka ji. Misali mamarka ce ta zo wucewa ta sa niqab, tana da ƙaramin ruwa, sai ya tsammanin budurwa ce, ya bai ga babbar mace, sai tana da ƙaramin ruwa, ka sa akwai tsohuwar da zaka ganta kamar yarinya in ba ga fuskar ta ba, sai ya tsammanin karamar yarinya ce da niqab ɗinta tana wucewa. Ya ce kaga irin wayannan matan? Kai dai a bar magana. Kaga ta hijabin ta har kasan nan da niqab ɗinta? Yanzu haka waye sani ko daga ɗakin namiji take, kuma uwarka ce. Dan Allah dan Annabi ko da bai san mamarka bace zaka yi bacci a ranan? Na'am? To wannan wanda ya ce ya kalla, shi yasa a ƙa'idar musulunci cikin suratul Nur Allah ya ce wallazina yarmuna almuhsanatil mu'minatil ghafilati lu'inu fid dunya wal akhirah. Allah ya ce a duniya an ka kalli mace mumina kamammiya ka mata kazafi ka ce wannan Allah da ya rufa asiri irin su ne fa. Allah ya ce a duniya na tsine ma, a lahira ma na ƙara tsine maka albarka. Allah ya ce na resanta ka daga rahamata. Kuma inda ana shari'ar musulunci wallahi bulala 80 za a nemi gabjejen mutum ne ya ɗauki bulala mai kyau, ɗanyen ganye, ɗanyen itace, ya zuba maka guda 80. In ka mutu a je lahira a gama. In ana ma 50 ka mutu a lahira sai an gama sauran. Ya za ka kalli 'yar mutane bayar Allah, wallahi abin yana mun ciwo Allah. Ka ga mutum mace ta kama kanta fa. Akwai wanda fa wai ita yarinyar Allah sarki a kasa kuma ta da ba su iya irin wani ina kwana ina kwana ba su iya ba. Akwai ta yarinya ta yi ka ganta jaka akuya. Duk wani namiji anguwa sai ta gaishe shi. Ina kwana lafiya galau an tashi lafiya ya suwa ne ta tsaya ku hira ta wuce can ina kwana wani ma ya ce ke nake jira fa ina zuwa dan tsaya bari gama da wayannan akuya. Allah mutunci ne? Ku ji shiru shiru a wajen mace kamala ce. Mace zama ba ta da surutu ado ne. Mace zama mai kunya ado ne. Mace zama mai yanga ado ne. Mace zama mai kamun kai ado ne. Kai kanka akwai matar yarinya da in kana kallon ta kaga fuskar ta yadda take tafiya kai ka san ba za ka fara ba ka fara ba. Allah ba za ka fara ba. Ba wala ka san ba naka ba ne. Ko ka isa ganin fuskar ta kawai ka san ba kana bace.
Sai dai ka fara tambayan ya bros, ya bros. Ka san gidan su wannan? Ce ina san babanta. Babanta ai wane wane ne. Okay. Dala ko waye za mu samu ya dan masa magana, wallahi yayin nan tamun. Yanzu dan Allah dan Annabi kwarjininta bai sa mata mutunci ba. Amma ke da yake ita ma akuya ce, akuya. Nan kaga duk ta fitin mutanen anguwa. Wallahi alazim na faɗa maka. Allah akuyanci ne wallahi. To amma idan ka kalli mace sai ka mata kazafi, wallahi a musulunci bulala 80 za a ma. Allah ya ce bayan an zane ka an ma bulala 80. Allah ya ce wala tuqbalu lahum shahadatan abada. Allah ya ce har abada in ana maganan case aka ce ba shaida sai wani da yawa ne yayin nan kazafi, Allah ya ce kar ku karɓa, fasiki ne. Wa ulaika humul fasiqun, Allah ya ce kai fasiki ne. Kallon yar mutane kaga ce mata irin wayannan ba, me Allah ya tsine ma baka faɗa ba. Allah abin yana mun ciwo na rantsi. Ka san matsalan ne? Ka san matsalan ne? Ya faɗi mana me yayi. In shi yayi da ita, fasikan su nawa ne kenan? Kun gane son nayi mun sa baka ba ne? In ya ce fasika ce, ai na san fasika ce. Ni so nake in kace irin wayannan ba, To ka faɗi me hmm din. In kace fasika ce, sai mu ce da wace fasikanci. Haka ne? In kace da ni ta yi fasikanci, yanzu fasikan su nawa? Biyu. Yanzu kenan bai kamata ka dinga ce fasika ba tunda kai ma fasikin ne. In kace a da wane suka yi, ya faɗa maka, kai da ka ji kake yaɗawa, kai ma fasiki ne. Annabi ya hana mu yaɗa alfasha. Allah ya hana. Haramun ne, Allah ya hana yaɗa alfasha. Manzo Allah ya hana yaɗa alfasha. Idan kana Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce ce, idan kana kallon mutum mai laifi, kai burinka shine ka ta yaɗa cewa wani kaza yake fa, wani kaza yake fa, wani kaza yake yi. Annabi ya ce wallahi alazim ba za ka mutu ba sai Allah ya jarrabe ka aikata wannan abin a fili, mutane duk sun ganka, sannan Allah zai kashe ka. In ji ka yaɗa halin mutane. Ni na fi so idan mace Allah ya yi ta mai kamun kai, mu taya ta wajen sama mata mutunci. Rayuwarta kaɗan ce, rayuwarta kaɗan ce. Yanzu daga wannan shaidar taka wallahi sai lalata mata rayuwa har abada. Akwai yariyar da muna yara, muna yara ta fi mu sosai. Dan a lokacin ina primary ma, ita lokacin ma ta girma sosai, ta kai kusan shekara su 20 da wani abu ma. Kana ji, kuna ji na? Ta yi ciki kusan guda nawa da ta zubar. Amma kusan wata illa da wannan magana ya zama duk a lokacin muna yara an ta yaɗa ta, ta yi ciki, ta yi astaghfirullah, ciki da ta yi, ta yi ciki ta zubar, ta yi ciki ta zubar, ta yi ciki ta zubar. Kun fahimce ni? Wani abu da zai baka mamaki, shekara kusan yanzu 20 da aurenta, 20 fa da aurenta, amma rannan muna zaune da wani sai aka ce ai wance ba ta haifuwa, shekara ta 20 da aure, aka ce ai wance ai ba ta haifuwa, ai har yanzu ba ta haihu ba. Sai ce tab, abin da suka aikata lokacin suna budurwa. Kaga yanzu abin ya reflecting. Wata mata tana da ƴa budurwa a gabanta, ta ɗan irin wani ɗan abubuwan yarinta ɗin nan dai, kun gane ɗan abubuwan yarinta ta ɗan yi. Wani ya zo neman ƴarta zai aura fa, amma da aka samu wani mutumin banza ya zo yake gaya mai neman ƴarta cewa uwarta ta taɓa yin cikin shege. Ka gaya min dan ta yi cikin shege, kai mai ribar kan kana auren ƴarta? Wato yana so in dinga nuna muku cewa wayannan matan da wasu daga cikin ƴan uwanmu suke lalata musu rayuwa, ƙannan mu ne, yayyan mu ne, an gane sannan ƴaƴan mu ne musulmai duka, ko ba gaskiya ba ne? Idan da yanzu tsautsayin akan ƴar uwarka ya faɗa, zaka so a dinga mata haka? Kuma Allah baka fi ƙarfin kai ma Allah ya jarrabe ka ba. Wani sai wa ƴar uwarka faɗe, in kana ganin taka ta kirki, sai Allah ya sa ta mata faɗe, daga nan kuma ciki ya shige maka ta tsiya. Mutane kuma ko faɗe aka mata, an kama wanda ya faɗan, an je an kulle shi, an kai shi kotu, ya ci prison, ya fito, ya an samu wani fasiki ya ce ta taɓa yin cikin shege. Wannan fa ce rayuwar da muke ciki fa. Allah ka tsare mu. Abu Lubaba ya ɗaura kanshi kwana 6. A tati imratu fi waqti aw thumma yaudu fatarbidu bil jaz'i, sai ya dawo sai ta ɗaure shi a jikin wannan kusuran dabinan. Thumma nazala taubatu ala rasulillahi sahran wa huwa fi baiti Ummu Salama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a tuban Abu Lubaba ta sako daga Allah a lokacin sahur. Manzo Allah na gidan Ummu Salama, da yake kawai na faɗa muku daga ƙofa dama sai masallaci. Da haka faqamat ala babu hujratiha, Ummu Salama sai ta zo ƙofar ɗakin ta. Kaga daga ƙofar ɗakin ta sai cikin, to ta tsaya a ƙofar ɗakin ta.
Wa qalat, ya Aba Lubaba, tace ya kai Abu Lubaba, abshir, albishirinka. Shi yasa malamai suka ce wannan kalmar kalma ce ta musulunci. Albishirinka kalma ce ta musulunci. An gane ko? Abshir, albishirinka, albishirinka. Da kuma maraba. Asali marhaban ne, marhaban, marhaban. Mu bala mu kuma sai muke cewa me? Maraba. Fataran nasi liquhu, mutane sai suka yi tsauri, aka tashi a guje. Da yake sabon manzo Allah akwai Ahlus suffa, akwai masu kwana dama a masallaci, dindindin yan masallaci ne su. Sa Abu Huraira dama su a masallaci suke. Akwai masu qiyamul layl da suka ji labari a lokacin sahur, dab alfijira kusa fitowa, kawai sai suka tashi suka ya su kunce shi. Fa'aba, sai ce kowa ya ƙyale ni, kowa ya bar ni, ku bar ni, ban na so kowa ya bar ni. Fa'aba ya yaqahu, ya ce kar kowa ya taba ni, ahadun illa rasulullah, ya ce manzon Allah nake so ya zo ya kunce ni, saboda shi aka saukar wahayin a bakin shi na ji kubutuwa ta, da haka ni manzon Allah nake so ya kunce ni. Falamma marra nabiyyu kharijan ila salati subhi adlaqa, da manzon Allah ya fita sallah asbahi, annabi sai ya ce, sai sa hannun shi mai albarka, annabi sai ya kunce shi. Waqad hadhihi al-ghazwati fi dhil-qa'da sanat 5 min al-hijra. Malai wani yaƙi ya fara watan Zulqa'ida shekara ta 5 bayan hijira. Wa damal hisaru 25 laila, an kulle mutanen Banu Qurayza kwana 25. Wa anzalallahu ta'ala fi ghazwati al-ahzab, Allah ya saukar game da yaƙin Ahzab wa Banu Quraiza da Banu Quraiza ayatin min suratul Ahzab, ayoyi da yawa a cikin suratul Ahzab. Wa zakara fiha ahammu juz'iyatil waqa'a, Allah masarki yayi magana akan mafiya girma manya-manyan abubuwa da suka faru a wannan yaƙin a cikin suratul Ahzab. Wa bayyana halil mu'minina wal munafiqin, Allah yayi bayani filla filla a halin mu'minai da halin munafikai. Thumma tahdhilil Ahzab, sannan Allah ya bayani akan kuma tarwatsa da kaskantar da wulakantar da rundunar yaƙin da suka kama manzo Allah hari, wa nata'ijil ghadri min ahli kitab, da kuma sakamakon da ahli kitabi suka samu saboda ha'intan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.